الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وأشرف المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan dare na daren Juma'a, ranar Alhamis, 4 ga watan Ramadan 1445 Hijiriya, wanda kuma 14 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya, Allah ya sake haɗa mu a wannan majalisi na unguwar Rogo da ke cikin birnin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da bayanin ma'anonin ayoyinsa, wanda wannan shine zamanmu na uku. Kuma yau insha Allah za mu tashi aya ta 62 a cikin suratu Yunus. Ala inna awliya Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ce ala, ku saurara, inna auliya Allah, lallai masoyan Allah wanda Allah ya zaɓe su yake ba su kariya, waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a tattare da su game da abin da suke fuskanta na sakamako ranar alkiyama, wala hum yahzanun, kuma ba sa bakin cikin abin da ya gabata na rayuwarsu. Suwaye waɗannan waliyan? Allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani, suka yadda da Allah, suka yadda da ranar lahira, suka yadda da ƙaddara, suka yadda da manzanni da mala'iku da littattafai, kuma suka gasgata imanin a aikace. Wa kanu yattaquna, dama sun kasance suna taka tsantsan wajen bin Allah da kuma kaucewa saba masa. Wayannan su ne la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Al bushr na samun alkhairi ya tabbata a gare su a rayuwar duniya, kuma albishir ya tabbata a gare su na samun aljanna. La tabdila li kalimatillah, wannan hukunci ne Allah ya zartar ya rubuta shi, kuma babu abin da yake canja kalmomin Ubangiji da ya rubuta ya hukunta. Zalika huwal fawzul azim. Wannan shine babban rabo da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara musu za su samu. To a nan Allah subhanahu wata'ala ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ya zo daidai lokacin da Allah ya faɗi wato cewa yana sane da dukkan abin da kowa yake aikatawa. To sai kaddamar da aikin waɗanda suke yin kyakkyawan aiki a cikin bayansa, su ne auliya Allah, su ne waliyan Allah, masoya Allah, wanda suke son Allah, Allah ma kuma yake son su. Al-Imam Ibn Kasir, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa yukhbirullahu ta'ala anna awliya'ahu humul ladhina amanu wa kanu yattaquna, cewa masoyansa a cikin bayi su ne waɗanda suka yi imani kuma suka kasance suna taka tsantsan, wanda wannan su ne Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su a matsayin waɗanda yake taimakawa, wanda su kuma suke taimakawa addininsa, kamar yadda Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir al-Tabari, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa cewa ala inna ansarallahi la khawfun alaihim fil akhirati min iqabillah.
Lallai waɗanda Allah yake taimako ba tsoro a gare su game da abin da ya shafi hukumar da Allah subhanahu wataala ya tanada a lahira. Li'anna Allah radiya anhum, saboda Allah ya yarda da su. Fa amanahum min iqabi, sai Allah subhanahu wataala ya amintar da su daga hukubarsa. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba alama fatahum min ad-dunya, a bisa abin da ya tsere musu na duniya. Wannan ɗaya daga cikin tafsirai biyu kenan da aka yi wa wannan aya. Idan muka lura za mu ga kamar yadda na ƙaddamar a baya, Allah subhanahu wataala ya ce ba wani abu da za ku yi illa kunna alaikum shuhudan istufiduna fi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharra. Wannan ayar kamar ci gaba ne da wancan bayanin da ake yi, tunda an riga an tsawatar, akwai tsoratarwa ga wanda yake mummunan aiki akan a ce ana ganinsa. Amma wanda yake kyakkyawan aiki fa, hankalinsa kwanciya zai yi, ko da ana magana ta azaba ma ba shi da damuwa. Kamar yadda Bahaushe yake cewa kururuwar jajiberi ba ta tada hankalin jaki, sai a ta yi amma shi ba ko a jikinsa. Da haka shi yasa Ubangiji a nan sai ya fara da batunsu, saboda su waɗanda suke saba wa Allah subhanahu wata'ala abin zai zama a gare su kamar kausasa harshe da kuma tsoratarwa cewa duk abin da suke, shin su ne ba sa jin tsoro ko su ne ba a ji wa tsoro? Kaga a fassara za ta fi dacewa da la khawfun alaihim, ba a jiye musu tsoron komai, saboda alkhawfu din ta yi ta'addi zuwa ala. La khawfun alaihim, ba a jiye musu tsoron komai, ai hum fi ma'amanin ko bi ma'amanin min an yusibahum makruh. Ko da su sun ji tsoron, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, dama zai iya jin tsoro a zuciyarsa, ko da sun tasirantu da wani abu na zahiri, amma kai dai da kake kallon su da ake baka labari, kakka damu, kakka ji komai, ba wani abu da zai same su. Saboda ita razani na zuciya jibilla ce ta ɗan adam, musamman idan ya hango wani abin da zai tsorata shi. Yanzu misali, duk mutumin da ya tasamma mutuwa yana jin tsoron wutar jahannama, yana jin tsoron kwanciyar kabari. To amma kai da zai tafi ya bari, kakka ji komai, shi din Allah zai tsallakar da shi dukkan wata masifa da kuma dukkan wani tsoro. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari akan cewa muminai din kuma waliyan nasa an samu waɗanda suka ji tsoro da kankin kansu. Allah ya faɗa a cikin suratul Tauba, laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلن تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رهبت ثم وليتم مدبرين.
Allah ya ce laqad nasarakumullahu, wallahi Allah ya ba ku nasara, kun ci sa'a, fi mawatin kathiratin, a yaƙoƙi daban-daban masu yawa, wa yawma hunainin. To ko ya zanto dai ai laqad nasarakum yawma Hunain, hakika ya taimake ku ranar Hunain, duk da cewa a karo na farko kun sha kashi, amma daga ƙarshe Allah subhanahu wataala ya ba ku abin da kuka je nema. Saboda a lokacin kabilar Hawazin su ne suka yi taron dangi da Banu Nasir da Banu Nasir da Banu Sa'ad da Banu Saqif da sauran ƙabilun nan, wayanda su Hawazin ɗin suna da dangantaka da Quraish, amma dangantakar tana da nisa, saboda shi kakan nasu na nesa Hawazin Ibnu Mansur Ibnu Ikrima Ibnu Khasafa Ibnu Qais Ailan Ibnu Mudar, kabila ce Arabiya Mudariya. Amma sai suka ji tsoron cin nasarar da manzo Allah ya har ya buɗe Makka. To a Auf bin Malik an-Nasari sai ya tattara su gaba ɗaya ƙarƙashin jagorancinsa akan cewa ya za a bullo manzo Allah kawai a fita a kai masa farmaki. Da manzo Allah ya ji labari sai ya riga su, ya tara sahabbai mutum 12,000, a cikinsu akwai almu'allafatu qulubuhum wanda suka musulunta a wannan lokacin a Makka, wani ma satin da ya musulunta ne gaba ɗaya sai aka tafi. To kuma dama ta hanyar Ta'if za a bi, to sun ɗauka sun bi ta Ji'irrana za su fita Ta'if. To.
To sai yawansu ya burge su, sai suka dinga cewa lan nughlabal yawma min qilla. Yau in dai dan a ce wai in dai wai dan a ce yau saboda yawa ne, to ba wanda ya sai fi ƙarfin mu, yau muna da yawan da mu taɓa fita yaƙi da yawa irin wannan ba. To a lokacin sai Allah ya ba su da wannan magana tasu, yasa su kafiran suka yi musu kwantan ɓauna, suka dinga harbin su da kibbau ta sama. To shine Allah subhanahu wataala ya ce id a'jabatkum kathratukum, lokacin da yawan ku ya burge ku, id a'jabatkum kathratukum, amma yawan me ya faru? Falam tughni ankum shay'a, sai gashi yawan naku bai taimaka muku da komai ba, saboda da aka dinga harbin su wanda baka ci zai gudu ba ma sai da i gudu. A lokacin duk aka tarwatse, sai manzo Allah sama aka bari da yan tsirari. Manzo Allah sallama yana kuma manzo Allah yana tsaka da abokan gaba, sai ta yake cewa ilayya ibadallah, ku taho, ku taho, ba guduwa za ku yi ba. Ina ba ma sa gane me ake cewa. Manzo Allah sallallahu da ya ga haka kawai sai ya tinkari arnan shi kaɗai, yana cewa a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib.
نعم.
Ni ne annabi ba ƙarya ba, shi ko annabi ba a cin nasara a kansa. Ni ne jikan Abdul Muttalib, wanda kuma kowa ya san gidanmu gida ne na jarumta in aka zo ta maganar dangantaka. Sannan ya ɗebi ƙasa a ɗan yatsunsa ya watsa, sai Allah ya sa gaba ɗaya ƙasar ta baɗe idanuwan kafiran gaba ɗaya. Sannan maza su yi sa Abbas ya dinga kiransu. Sannan ne fa da suka ji kiran Abbas, saboda yana da ƙarfin murya, sai suka sake haɗuwa. To a nan ne kuma aka zo aka sake tinkara arnan kuma aka ci nasara. To shine Allah ya ce wa daqat alaikumul ardu bima rahabat, kuka shiga cikin kunci, duniyar duk da faɗinta amma sai da ta yi muku kunci, kuka rasa ina za ku shiga. Thumma wallaitum mudbirina, sannan kuka juya, thumma wallaitum, sannan kuka juya mudbirina, kuna masu ba da baya, kun bawa filin yaƙin bayan ku, a madadin ku fuskanto shi daga banku, amma suka ba shi baya. Wannan tsoro ne ko ba tsoro ba? A zahiri tsoro ne, amma tun da ka san waliyan Allah ne, wani abu ne ya zo ya faru. Shi yasa sai Allah ce summa anzala Allahu
ثم أنزل الله عليكم السكينة.
Summa anzala Allahu sakinatahu.
ثم أنزل الله سكينته عليكم ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين.
Ala rasulihi. To a haka tunda la khawfun alaihim, sai Allah ya saukar da nutsuwarsa tasa ta musamman ala rasulihi akan annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma dama shine jagoran yaƙin, sai ya zama shi bai samu karaya ba, zuciyarsa bata karye ba. To sannan su ma muminan sai Allah ya dawo musu da nutsuwa, saboda shi mumini na haƙiƙa la khawfun alai, ba a jiye masa tsoro, ko shi ya ji tsoron. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam.
وأنزل جنودا لم تروها.
To Allah ya saukar da rundunar da ba kwa ganin su, su ne rundunar mala'iku. Mu tsaya a nan, mu koma Annabi Musa alaihi salam da ya kwashi muminai da suka yi imani. A cikin suratu Taha mai Allah subhanahu wataala ya ce wa auhayna ila Musa.
وأن أوهينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Allah ya ce mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa ka kwashi 'yan bani Isra'ila, tunda kun ga bani Isra'ila baƙi ne su a Misira. Asali sanadiyar zuwan su Annabi Yusuf ne da aka sace shi, aka jefa shi rijiya, aka tsince shi, aka yo Misira da shi. Shi kuma Annabi Yusuf suna rayuwa ne a karkara a garin Sham, ƙasar Sham. To da Annabi Yusuf ya dawo Misira ya yi zaman gidan kaso, kuma daga baya Allah ya bashi mulki, ya ce wa'tuni bi ahlikum ajma'in, a zo min da danginmu gaba ɗaya. Ƙarshen rayuwarsa ya gode wa Allah, ya ce wa ja'a bikum min al-badawi, Allah ya kawo mun ku daga ƙauye, in ba da an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati. To a lokacin Annabi Yusuf da babansa da mahaifiyar shi da ƴan uwan shi sai suka zama suke da faɗa a ji a ƙasar Misira. A hankali mahaifinsu ya rasu, mahaifiyarsu ta rasu, Annabi Yusuf ya rasu, ‘yan uwan Annabi Yusuf ɗin ma duk suka rasu.
Sai zanto a jagorancin ya koma hannun 'yan uwan Annabi Yusuf. Su kuma 'yan uwan Annabi Yusuf dangi ne da suke da ɗakuna 12, ko kuma suke da ɗakuna da bambanci 12. To aka suka ci gaba da mulkan Misira har zuwa lokacin da su 'yan asalin Akbar ɗin na Misira suka ƙwace mulki ya sake dawa hannunsu. To kuma daga ƙarshe sai suka fahimci cewa asalin wa'annan baƙin Bani Isra'ila za su iya zama musu barazana, sai suka ɗau matakin azabtar da su da bautar da su. To a lokacin nan ne yana ɗaya daga cikin manufofin aiko Annabi Musa shine ya ƙwace wato wannan ragamar ta azabtar da Bani Isra'ila daga hannun Fir'auna, wanda shine jagora a wannan lokacin. To tun a ranar farko ma da aran gama Annabi Musa da Fir'auna, daga ciki bayan ya kira shi zuwa ga tauhidi kuma ya ce masa ka sakan mun Bani Isra'ila wala tu'azzibhum, kar ka ƙara azabtar da su. Fir'auna ransa ya ɓaci har aka zo aka yi wannan gasa da aka yi ta sakin sanduna, har dai Annabi Musa ya ci gaba da gwagwarmaya da shi. Daga baya kuma sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa yake cewa to an asri bi ibadi, ka ɗauki bayina ku yi tafiya cikin dare ku bar garin Misra. To ina za su yi? Sai su yankin Joda, kaga sun nufi biladun Sham kenan. Daga nan kuma za su shiga Baitul Maqdis. Dama al-Isra shine tafiya da daddare. To ya za a yi? Fadrib lahum tariqan fil bahri.
يبس.
Idan kun zo bakin teku wanda yake tsakanin marban Misra da biladun Sham, to ka buga sandarka akan tekun, zai inda ka buga din zai fitar maka da busasshiyar hanya. To don gudun ka a yi dogon layi ma za a samu hanyoyi 12, kowane ɓangare za su bi hanyarsu. Kowace hanya ta zama tamkar dutse ƙato aka sa a cikin ruwa za a taka a wuce, ka tsaudil azim. To sai Allah ce la ta khafu darakan. Kaga a nan saboda an san a ɗabi'ance in suka taho Fir'auna ya biyo su za su ji tsoro. Aka ce amma kar ka ji tsoron darakan, wai za a zo a riske ku a hanya. Wala takhsha, kar ka ji tsoron komai. Kuma hakan ce ta faru. Ƙarshe Fir'auna ya zo bai samu abin da yake so ba. A Allah ya tseratar da Annabi Musa da shi da waɗanda suka taho tare da su. To a nan kaga an yi maganar tsoro, kuma aka ce da Annabi Musa alaihi salam la takhafu darakan, kakka ba za ka ji tsoron wato cewa za a zo a riske ku ba. Shi yasa sai malamai suka ce a nan alkhawfu ɗabi'a ce wacce take ta ɗan adam, zai iya jinta a kowane lokaci, amma in dai mumini ne to kai da kake kallonsa ba za ka kakkaje masa tsoron komai, domin Allah subhanahu wata'ala zai tserar da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin suratul A'raf yake cewa innal ladhina taqaw idza massahum
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Allah ya ce innal ladhina taqaw, lalle masu taqawa, idza massahum taifun min ash-shaytani ko ta'ifun min ash-shaytan, duka an karanta. Idan wato wani abu daga cikin sharrin shaytan ya zo ya ɗarsu a zuciyarsu, ko na tsoro ko na ganin cewa ba za su ci nasara ba. An fassara ta'ifun min ash-shaytani da fassarori daban-daban tunda ba a wajen muke ba, mun taɓa fassarawa a cikin suratul A'raf. To ko da hakan ya zo musu, shaidan yana so ya gwada musu kamar abin ba zai yiwu ba, to tazakkaru, sai su tuna cewa a to Allah ne kuma yake ba da nasara fa. To in dai suna da takawar da tsoron Allah, ko tsoro ya shiga cikin zuciyarsu, ƙarshe Allah zai zo ya nuna musu hanya. Fa idza hum mubsirun, sai ga su kuma yanzu da basirar su, idan su ya buɗe, saboda shi wanda yake waliyin Allah la khawfun alaihi, ba za a je masa tsoron komai ba.
نعم.
Kakka da in ya fara ma, in ka ga bai tafi daidai ba, kafin a motsa zaka ga ya dawo kan daidai.
نعم.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a ranar Badar, lokacin da aka fito da shi da sahabbansa, ai ko da suka tunkaro Badar, su ba su zo da zummar su yaƙi ba. Abinda suka fito shine manzon Allah sama ya ji labarin gara kuma nan sun kai 1000 ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan, Sakhar ibn Harb al-Qurashi al-Makhzumi, al-Qurashi al-Amawi, sai kuma Mutum 40 ne ke ɗauke da raƙuman, kuma suna ƙunshe da dukiya mai tarin yawa. Manzala suna ce to tunda akwai dukiyarmu a hannun 'yan uwanmu a Makka da suka cinye mana, mun sami damar da za mu je mu taro dukiyar don mu ƙara tattalin arzikin Madina. To manzala sallama yana ta bibiya akan tafiyar da kuma ayarin da a daidai ina suke, sai manzala sallama ya so ya musu shan kai, tunda dole ne in sun zo za su iya kaucewa ta Madina, ba lallai sai sun shigo ta cikin gari ba, amma in suka taho akwai hanyar da za su iya bi ta wadin Rauha su fada ta Badar su tafi ta su fita Shumaisi su fada Makka. To manzala sallama sai ya tare su a zuciyar ta inda duk inda suka je sai sun bullo ta wajen. Saboda sai tafiyar da bata wuce kilomita 100 da wani abu daga Madina, bata fi marhala ɗaya da wani abu ba ko marhala biyu. To manzala sama ya zo sai ya datsa hanya a nan bayan ya tura masu bincike da ƙoƙarin sanin yanayi a wajen. Mazala yana zuwa wurin da haka inda yake gaɓar ruwan Badar ne, amma daga Madina ba shi da nisa, sai aka kira wajen al'udwatid duniya. Su kuwa mutanen Makka da suka taho sun yi nisa da Makka domin sun yi tafiyar kusan kilomita 300, da haka su suna al'udwatul quswa. Zala da ya zo wajen ya yada zango, ya saka Maka a gabansa, ya saka Badar a hagunsa, sannan kuma ɓangaren damansa gabas ta nan Abu Sufyan shi kuma ya zo ya wuce da raƙuma ya gudu. To ga kuma mushrikan Maka sun zo. Ba za su sai ya juyo ya nemi shawarar sahabbansa, ya kuke ganin za a yi? To a ciki akwai mutanen Madina da suka yi kara aka taho da su a bisa alkawarin da aka yi sainin da su, a iya cikin gida za su ba manzo Allah sama kariya, amma sun yarda a fito waje. Yanzu kuma manzo Allah sama yana buƙatar su. Duk wanda zai ce a gwabza yaƙi to za a ga mutumin Makka ne. Manzo Allah sama sai ya ƙara cewa ashiru ilayya ibadallah, yana ta faɗa har sai da mutanen Madina suka fahimta. Sa'ad ibn Mu'adh ya tashi ya ce ka annaka ta'anina ya Rasulullah, la'alla da mu kake so ni ba. Ya ce to ya Rasulullah, mu ba kamar ba lalatattu wani irin Bani Isra'ila da suka ce da Annabi Musa idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mu abin da za mu ce maka idhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Wallahi inda zaka ce mu kutsa cikin ruwan nan, suka nuna ruwan Badar wanda yake rayis yanzu, wallahi za mu shiga. Ka sadar da zumuncin wanda kake so ka sadar da zumunci da mu, ka yanke zumuncin wanda kake so ka yanke da mu. Mu mutane ne masu ɗokin a yi arangama ko masu juriya in an yi arangama ɗin. Manzala sallama ya farin ciki ya ce to a fito. Amma fa lokacin da aka taho, da aka kama wasu ma'aikata daga cikin ma'aikatan Qurayshawa, aka yi musu tambayoyi suka faɗi adadin raƙuman da ake yanka, manzala sama ya gano cewa sun kai mutane 1000 zuwa sama. Su kuma musulmai mutum 300 da wani abu ne. A ɗabi'ance idan tsoro ya shiga zuciyar mumini a wannan yankin, ai ba laifi ba ne, ko ba haka ba ne? To amma har yanzu ƙarshe manzala sallama da ya tashi shi da sahabbai suka dinga addu'a. Manzala sallama ya ji tsoron kar a halakar da wannan al'ummar, sai yake cewa Allahumma in tuhlik hadhihi al'isaba, Allah in ka kashe wannan mutanen, lan tu'bad fil ardi, ba za a ƙara bauta maka a ban ƙasa ba. Allahumma anjizni ma wa'adtani, Allah ka cika mun alƙawarin da kai mini. Allah ya dinga roƙon Allah har sai da mayafinsa ya faɗi, sai na Abubakar yana ɗauka yana mayar masa, ya ce kafaka munashadatuka rabbaka, wato magiyar da kake Ubangiji ta isa haka. Manzala sa bai sauke hannunsa ba sai da Allah ya yi wahayin saukar da mala'iku. Sai ga manzala sallama ya fito, hankalinsa ya kwanta, yana cewa sayuhzamul jam'u wai walluna dubur, da sannu za a murƙushe taron jama'an nan kuma za su girka da gudu suna guduwa. Kuma haka manzala sama ya zo, nutsuwa ta zo musu, ya dinga nuna cewa a daidai nan za a kada Abu Jahal, a daidai nan za a kada Umayyah ibn Khalaf, a daidai nan za a kada Utba, a daidai nan za a kada Shaiba, a daidai nan za a kama fulan. Za mazala ya dinga faɗan masari'il qaum, kuma ba wanda ya kuskure, dukkan su hakan ce ta kasance a tare da su.
الله أكبر.
Idan haka kasancewa su muminai ne, ba tsoro a kansu, la khawfun alaihim, ba yadda za a yi waliyin Allah, Allah subhanahu wataala Ya bashi ya tagayyara. Wala hum yahzanuna, kuma ba bakin ciki a tattare da waliyi. In dai waliyi na Allah ne, to wani abu da ya faru a baya ba zai tayar masa da hankali ba, sai dai bakin ciki na ɗabi'a, na al'ada. Musamman abu in ya faru a gare ka na abin duniya, za ka iya yin bakin ciki. Amma manzo Allah sallama yana zaune, aka zo aka gaya masa cewa ga inji wacce take renon Ibrahimu dan gidan Mariya, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce gashi nan jikinsa yayi tsanani. Manzo Allah sallama ya kwashi tabansa cikin hanzari suka isa. Manzo Allah ya je ya karɓe shi daga hannun ita mai rena, ya rungume shi, ya masa addu'a. Ana nan sai mimmike, sai ya rasu. Manzo Allah sai da ya kwalla ya hawaye. Amma mai manzo Allah sama yake cewa innal ayna latadma wa innal qalba la yahzan. Lalle zuciya za ta yi bakin ciki, ido ya zubar da hawaye. Wala naqulu illa ma yurdi rabba. Amma duk abin da za mu faɗa, ba za mu faɗi wani abu da ba sai abin da zai yarda da Ubangiji. Sai ce wa inna li firaqika ya Ibrahimu la mahzununa. Lalle muna cikin bakin ciki na rabuwa da kai. To wannan bakin ciki ne na al'ada da ɗabi'a wanda ɗan adam yakan yi shi, huzun ne wujdani, wanda in ma ba ka da shi za a iya tuhumar zuciyarka ko a ƙwanƙwashi zuciyarka a ce anya kuwa kai mutum ne cikakke, a yi maka abin bakin ciki a ce ba za ka yi bakin ciki ba. Ya ɗauke musu wannan. Haka zalika tsoro ma Allah subhanahu ta'ala ya ɗauke musu wannan. La khawfun alaihim wala hum yahzanuna, babu tsoro a tattare da su kuma ba za su yi bakin ciki ba. Lahumul bushra fil hayatid dunya. Lalle albishir ya tabbata a gare su fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Albishir fil asl shine abin da yake zuwan maka na kyakkyawan labari ko kuma wanda yake ba kyakkyawa ba. Amma da yawa yanzu in aka ce albushira ana nufin labari mai kyau, sai dai al'asul shine ko da mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne ba, ana iya ce masa albushir. Kamar yadda za mu gani a Qur'ani, Ubangiji subhanahu wataala yayi wa 'yan wuta albishir da wuta, kuma yayi wa 'yan aljanna albishir da aljanna. To a nan Allah subhanahu wataala ya tanadar musu albishir na musamman a rayuwar duniya. Me albishir ɗin da Allah ya musu a rayuwar duniya shine tun a duniya an gaya musu abin da aka tanadar musu a lahira. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Tauba, yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Ubangijinsu yana musu albishir da rahama daga gare shi da kuma yarda da kuma aljannatai, wanda a cikin aljannatan akwai ni'ima wacce za ta zauna ta dindindin, ba za ta rabu da su ba. Khalidina fiha abada, inna Allaha indahu ajrun azim. To kaga wannan lahumul bushra fil hayatid dunya ke. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin suratul Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Allah ya sa mu a cikin su. Lallai waɗanda suka ce rabbuna Allah, Ubangijinmu shine Allah, thumma istaqamu, sannan suka tsaya suka daidaita akan aiki a bisa muqtada wannan cewa rabbuna Allah din, ma'ana abin da rabbuna Allahun take nufi suke fassara shi a aikace a rayuwarsu kuma ba su sauka daga kan layi ba. To wannan in suka zo mutuwa, mala'iku suna sauka su dinga gaya mu cewa kada ku ji tsoron komai, kada ku yi baƙin ciki, kuma ku yi bishara da cewa aljannan nan da ake yi muku alkawarinta ita za ku shiga. Mu kuma mu ne muka kasance tare da ku a rayuwar duniya, muke ƙarfafa ku wajen aikin alkhairi, sannan a lahira mu za mu raka ku har aljanna. A cikin aljanna kuma duk abin da zukatanku suke buƙata akwai shi a ciki, kuma duk abin da aka yi muku, duk abin da kuka buƙata da kanku ce a kawo muku, to za a kawo muku. Kaga wannan albishir ne da aka fara yi musu tun a duniya.
Misali, kamar kai ne yanzu ka shiga ɗakin jarabawa, ka zana wata jarabawa mai haɗarin gaske. Kana gama zana jarabawar, a cikin masu tsaron jarabawar har da wanda shi ke sa hannu, kuma yana kewaya yana ganin abin da kuka rubuta. Kana gama rubutawa sai ya kalle ka ya ce, kai ne wane wane? Ya ce, eh, to a lallai kana cikin waɗanda za su tsallake. Ya za ka ji? Tun kafin a kafa sakamako an fara gaya maka, ka ji daɗi. Haka a cikin Suratul Anbiya, Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya faɗi irin azabar da zai wa wayanda suka saba masa, amma sai ya bushara ga mu'mini, sai Allah ya ce, innal ladina sabaqat lahum minnal husna.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Allah ya ce haƙiƙa waɗanda kyakkyawar kalma da sakamako ya tabbata a gare su daga wajenmu, su ne muminai waliyan Allah, ula'ika, to wa'annan mub'aduna, za a nisanta su an ha daga waccan wutar jahannama. Lahum fiha zafirun wa hum fiha Ba sa ji, ba sa gani, haka za a dinga zabga musu azaba.
لا يسمعون.
To su muminai an ha mub'aduna, za a nisantar da su gaburan wannan azabar. La yasma'una hasisa.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Su ko motsin wutar jahannama ba za su ji ba, za a nisanta su gaburan wutar jahannama. Kuma duk abin da suke so, zuciyarsu take so, to Allah zai ba su shi, kuma za su dawwama a cikin wannan yanayi. La yahzunuhumul faza'ul akbar.
لا يحزنهم الفزع الأكبر.
Sannan
وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Wannan kun ga ita ce bisharar da ake musu a duniya, shine Allah ce lahumul bushra fil hayati dunya. Haka Allah subhanahu wataala ya ƙara gaya mana a cikin Suratul Hadid, yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
Me bisharar su? Bushrakumul yawma.
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Jannatun ba, tunda khabar ne. Bushrakumul yawma jannatun.
نعم.
Albishirin da ake muku yau shine akwai aljannatai da suka tabbata naku ne, tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, dhalika huwa al-fawz al-azim. To wannan bushara ta farko kenan da ake musu a duniya. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya yi mana bushara akan cewa lalle muminai ga irin abin da Allah ya tanadar musu. A hadisi ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan na Abu Dawud, Sulaiman ibn Dawud at-Tayalisi, da Mustadrak al-Hakimi bi sanadin sahih. Kuma Imam al-Baihaqi ya rawace shi a cikin Shu'ab al-Iman, da kuma Ibn Manda a cikin Kitabul Iman bi isnadin sahih, daga Albara ibn Azib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana mun je makabarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya mutu a cikin Madina. Sai muka isa a lokacin ba a gama haƙa kabarin ba, ba a sa shi ba. To muna zaune, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wani ɗan haki, kamar ɗan itace ƙarami, sai ya dinga karta shi a jikin ƙasa haka. Can sai manzo Allah sallallahu yake cewa, ku roƙi Allah ya tsare ku daga azabar kabari, ku roƙi Allah ya tsare ku daga azabar kabari, ku roƙi Allah ya tsare ku daga azabar kabari. Duk sai aka saurari manzo Allah sallallahu, sai manzo Allah sallallahu yake cewa, innal abdal mu'mina idza kana fi inqita'in min ad-dunya. Kun ga bishara ko? Lalle bawa mumini, Allah ya sa mu a cikin su, idan rayuwarsa ta ƙare ta duniya, wa iqbalin min al-akhirah, ya zama gashi yana shirin tafiya lahira, zai bakunci lahira, kwana ya ƙare, nazala ilaihi mala'ikatun min as-sama'i. To ranar da za a ɗauranka a matsayinka na mumini, tawagar mala'iku za ta sauko daga sama, bidul wujuh, farare tas, fuskokinsu farare, ka anna wujuhahum shamsu. Mala'ikun na in ka kalle su, saboda haske da fuskar su take da ita, kamar rana. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, kowane mala'ika ko kuma su mala'ikan sun riko wani likafani na aljanna, wa hanutun min hanutil janna, kuma sun taho da turare irin turaren da ake sanya wa mamaci in ya mutu daga aljanna.
In mala'ikun nan suka shigo ɗakin jinya, ko suka shigo gidan wanda zai mutu, ko suka zo motar da mutum zai yi haɗari, ko jirgin da mutum zai yi haɗari, duk inda kake dai, wannan mala'iku in sun zo sai su zauna hatta ya jilisu minhu madda basarihi ko maddal basar. Idan mai shirin mutuwa ya ɗaga kansa tun daga inda yake kallo har zuwa ƙarshen inda idansa yake, mala'iku zai gani fululu. To daga lokacin ba zai ƙara ce muku komai ba. Summa yaji'u malakul maut. To ana tsaka da haka sai shugabansu gaba ɗaya, mala'ikan mutuwa wanda ake cewa Azra'il, duk da cewa ba nassi ba ne a cikin Qur'ani ko as-sunnatu sahiha, amma dai yusta'nasu bihi saboda bai saba wa komai daga cikin abubuwa na aqida ba, amma dai sunansa a Qur'ani malakul mauti.
نعم.
La'alla shine Azra'il, la'alla kuma wani sunan ne daban. To a lokacin nan shi mala'ikan mutuwa wanda da Hausa muke cewa Azra'ilu din sai ya zo i zauna. Yana zuwa sai ya zauna a daidai kan wanda zai mutu, sai ya ce masa: "Ayyatuhan nafsu tayyibatu, ukhruji ila maghfiratin min Allah wa Ridwan." Wannan ba bishara bace? Sai zo ya ce maka: "Ya kai wannan mutum, ko ya ke wannan rai wacce take tsarkakakkiya, fito a nitse ki tafi zuwa ga rahab gafara ta Ubangiji da yarda." Manzo Allah ya ce: "Fatakhruju tasilu." Sai ka ga ran ya fito yana malalowa, kama tasilul qatratu min fisiqa, kamar yadda idan an tittulo ruwa ko mai ko nono daga cikin gora, ai kaga gaba ɗaya ruwan da nonon suke haɗuwa su taho, ba wai wani yana tahowa ya bar wani ba ne.
نعم.
Watakila ma an ka tittila da yawa sai kaga gaba ɗayansu sun zubo. To haka shi ma ran, yadda ka san ana tittulo ruwa daga cikin gora. Allah ya sa mu dace. Kawai mala'ikan mutuwan sai ya karɓi ran, fa ya akhudha, fa idza akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarafata ayn. Da zarar ya karɓi wannan ran, ba za su bar ran a hannunsa ba daidai da kiftawa ido, za su karɓe ran. Da sun karɓa sai su sa shi a cikin wannan likafanin, su naɗe shi da wannan turaren, sai su tashi da shi sama cikin hanzari. Suna zuwa ƙofar sama ta ɗaya, sai mala'iku sai su nemi izini, sai a buɗe musu ƙofa, sai ƙanshi ya ɗumame wannan saman gaba ɗaya. Sai mala'ikun saman su ɗauka suna kuwa suna: "Wannan ran waye? Ran waye aka kawo mana haka?" Don mala'iku su san gaibu sai abin da Allah ya sanar da su. Sai a ce: "Ai ran wane ne dan wane." Sai su kira shi da sunan da ya fi so. Misali, sai a ɗauki wani abu na alkhairi wanda tun daga nan ma mutum zai gane. Yanzu misali, kaddara mutum ne aka aiko masa da gayyata ofishin DSS ko ofishin 'yan sanda. Ana zuwa da shi, shi IPO ɗin, ofisan da yake da kes ɗin a hannunsa, in ubangidansa ya zo ya ce: "Waye wannan?" Sai ya ce: "Wannan wanda ya aikata abu kaza ɗin ne." Ya mutum zai ji? Ya ce: "A wannan mutumin da aka yi wa sharri ne aka ce ya yi kaza, shine muke so mu tabbatar." To kaga tun a nan ka gane suna da interest a kes ɗin kenan, sharri aka yi ma. To kaga sun sifanta ka da sifar da kake so. Amma da sun ce a wannan ɓarawon ne ga wutacce, ya za ka ji? Ai ko ɓarawon ne ba za ka ji daɗi ba. Wataƙila in ba sakwace ne ma zai ce: "Kai, wallahi ba ɓarawo nake ba." Saboda ba sakwace ba shi da tsoro. Misali, zai ce: "A ni ba ɓarawo nake ba." To ka ganin su ma sai su faɗi mafi kyawun suna da kake so, a ce wannan mai tsoron Allah ne wane, wannan mai kyautar ne wane, wannan mai sadakan ne wane, wannan mai jajirce wannan ne wane. Wannan mala'iku in suka gaishe da ran, sai kuma a zaɓi manya-manyan general general na mala'iku na wannan sama, sai su take wa ran baya. Tsawon tafiyar da za a yi a sama ta ɗaya tare da su za a yi. Ba za su yi ban kwana da ran ba sai an je sama ta biyu. Fayatba'uhu min kulli sama'in muqarribuha. Da an zo manya-manyan general general, manyan mala'ikun su za su, ofisoshin kenan, su za su bi hafsoshin, su za su bi ran. Sai a yi ban kwana da shi a sama ta biyu, sai a ɗauki sama ta uku kuma, sai a ji sama ta biyu, su ma haka za a yi ta maimaita har sai an je sama ta bakwai. Sannan sai Ubangiji ya kira ya ce: "To ku ɗauki ran ku je ku rubuta ta a cikin Illiyin." Sai a je a kai shi cikin Illiyin. To kuma sai Ubangiji ya ce: "To Na yi alkawari cewa a ƙasa na halicce ku da ita kuma a ita zan tayar da ku, ku mayar da ran bawan nawa zuwa jikinsa don a tashe shi a ƙasa. To nan kuma mutum ya mutu, kuna nan an sanar da cewa ya mutu, ana nan an yi wa wanka, an masa sallah, an yi komai, an ɗauke shi an tafi kabari, ana sa shi a kabari. Kafin nan kuma an riga an ja masa rijista, an buɗe masa fayil a illiyun, sai a dawo masa da ran. Kafin ku gama komai an dawo masa da ransa. Ana dawo masa da ransa, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce yana cikin kabarin an dawo masa da ransa. To a lokacin nan ne sai kawai wani bawan Allah, sai waɗansu mala'iku biyu su zo masa, sai su tayar da shi zaune, su ce tashi zaune, sai ya tashi. Fayuqidanihi, sai su zaunar da shi. Aq'adahu yuq'idu, fayuqidanihi, sai su zaunar da shi. In sun zaunar da shi sai su tambaye shi, fa yaqulani, sai su ce man rabbuka, waye ubangijinka? Sai ce rabbi Allah, ubangijina shine Allah. Wannan fatin a duniya manzo Allah yake gaya mana wannan. Wannan bata zama bishara ga mumini ba? Bishara ce ga mumini. Man rabbuka, sai ce rabbi Allah. Fa yaqulani lahu ma dinuka, ya ce me addinin ka? Sai ce dini al-islam, addina shine musulunci. Fa yaquluna sai lahu, sai ce ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, wannan annabin da aka aiko muku fa me zaka iya cewa game da shi? Fa yaqulu, ya ce huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai shine annabin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa ma ilmuka, to me ka sani game da shi? Fa yaqulu, sai ce qara'atu kitaballah, na karanta littafin Allah, fa amantu bihi wa saddaqtu, na yi imani, na gaskata. Fa yunadi munadin fis sama'i, kawai da shi da su wa'annan mala'ikun guda biyu, kowane mala'ika ana kiransa Munkar Nakir. Me yasa ake ce masa Munkar? Saboda ba shi da kyan gani. Me yasa ake ce masa Nakir? Saboda babu alamar sarayya a tare da shi. Wasu kuma suka ce a ɗaya ne Munkar, ɗaya kuma Nakir. To dai duk dai ɗaya ne, amma a zahir wallahu alam Munkarun wa Nakirun kowanne sunansa ne, kowanne zai iya amsa Munkar Nakir. Sai kawai su ji an yi kira daga sama, an sadaka abdi, bawana yayi gaskiya, fa afrishuhu min aljanna, to ku yi masa shimfiɗar aljanna daga cikin kabarinsa, wa albisuhu min aljanna, ku sa masa tufafi irin na aljanna, waftahu lahu baban ila aljanna, ku buɗe masa ƙofa daga nan har zuwa aljanna. Mazala ce fa yatihi min rauhiha, shikenan sai iska mai daɗi ta aljanna kullum da ta kaɗo a aljanna sai ta biyo ta wannan pipe ɗin sai ta zo har kabarinsa. Wa tibiha, ƙanshin aljanna ma haka. Wa yufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, sai a buɗa masa kabarinsa iya ganinsa. Wa yatihi rajulun hasanul wajhi, sai wani mutum mai kyawun fuska ya zo ya bayyana a kabarin, hasanu thiyabi, mai kyawun tufafi, tayyibur rihi, mai daɗin ƙanshi. Fa yaqulu, sai ce abshir bil ladhi yasurru. Kawai sai kaga mutum ya bayyana sai ce maka ina yi maka albishir da abin da zai faranta maka rai. Hadha yawmuka allazi kunta tu'ad, wannan ita ce ranar da ake taimaka alkawari dama a duniya. Kawai bawan Allah a cikin kabari fa yaqulu, sai ya ce masa man anta, bawan Allah waye kai? Fa wajhuka allazi yaji'u bil khair, fuskar ka irin fuskar masu zuwa da labari na alkhairi ne. Fa yaqulu ana amaluka salihu, sai ce ni ne ayyukanka nagari, ni ne sallarka, ni ne azuminka, ni ne tauhidinka, ni ne sunnar da kake bi, ni ne jajircewarka, ni ne haƙurinka, ni ne kau da kanka, ni ne kyautarka, ni ne sadakarka, ni ne kyautata mutane zatanka, ni ne juriyarka akan yi wa Allah da'a da sauransu. Sai ce duka ni ne. Fa yaqulu, sai ce rabbi aqimis sa'ata hatta arji'a ila ahli wa mali, Allah tashi alkiyama kawai ni in koma zuwa ga iyalaina da dukiyoyina. Ma'ana yana so ya tafi aljanna. Wannan hadisin dogo ne kuma za su ya faɗi irin abin da za a yi wa mutanen banza ma. Shiginsa ya tabbata a cikin Sunan Tirmizi da Sahih ibn Khuzaima da Ibn Hibban daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi sallama ya fito daga wurin sallah, kharaja Rasulullah min musallahu fawajada nasan min ashabihi yaktashiruna. Sai manzo Allah sallallahu ya hango wasu daga cikin sahabbansa suna dariya. Al-iktishar shine kai dariya har a hango haƙoranka. Sai manzo Allah sallallahu yake cewa law aksartum min dhikri hadhimil ladhat la shaghalakum amma arakum.
Da za ku dinga yawaita tuna mutuwa, da tuna mutuwa zai shagalar da ku daga wannan dariyar da kuke da wargi. Akthiru dhikra hadhimil lazzat. Ku ci gaba da yawan tuna mutuwa mai yanke jin daɗi. Fa innahu ma min yawmin, domin babu wani yini da zai keto, ya murru alal kabari, da zai gifta wa kabari, illa wa ya takallamu, sai ka ji kabari yayi magana, ko yau sai da yayi, kuma gobe ma zai. Wa yaqulu, zaka ji kabari yana cewa ni ne ɗakin tsutsa, ni ne ɗakin kunci, ni ne ɗakin kaɗaitaka, ni ne ɗakin azaba, ni ne ɗakin macizai, ni ne ɗakin kunamai. Kabari zai tafa ɗan bala'in da yake ciki. Sai maza Allah ce fa idza mata al-abdul mu'minu, idan bawa mumini ya mutu, to kaji albishir ɗin ko? Qala lahul qabru, sai kabari ya ce masa ahlan wa sahlan wa marhaba, lale lale maraba. Kaga lahumul bushra ta tabbata fil hayatid dunya ko? In kunta la ahabba man yamshi ala zahari ilai, dama kai ne wanda na fi so a cikin mutanen da suke tafiya a ban ƙasa a kaina. Wa idh wullituka al-yawm, a wata nuska kuma wa idh walituka al-yawm, wullituka al-yawm, yau gashi an jibinta mini lamarinka, an kawo min kai. Walituka kuma ai iqtarabtu ilayka, gani kusa da kai. Wa idh wullituka al-yawm fasatara sani bika, kabari zai ce zaka ga abin da zan maka. Mutane suna can suna ta kukan ka mutu, kai kuma gashi kuna ta communicating da kabari. Ran da ka mutu zaka ji wannan magana. Mazala sawa ce fayufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, sai a buɗa masa kabarinsa iya ganinsa, sannan sai a buɗe masa ƙofa daga nan har aljanna.